أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Bayan haka uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. A wannan wani gajeren bidiyo ne wanda insha Allah tabaraka wa ta'ala zai ƙunshi wasu 'yan gajerun shawarwari zuwa ga wasu daga cikin wahabiya, ga wanda dukkan daga cikinsu lamarin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya dame shi, kuma ya ji a ransa shi ma yana so ya kasance ɗaya daga cikin zumuran masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ji a ransa zai iya ba da gudumawa wajen kare mutuncin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa ashabi wa sallam. Dangane da wannan kadiya da ta taso na shi wannan mutumi Dr. Jaki na nan garin namu Bauchi, wanda inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, kowa ya san abin da yake faruwa a 'yan kwanakin nan, musamman cikin Ramadana, yanda wannan bawan Allah ya fito ya zagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ci mutuncin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya nuna manzan Allah sallallahu alaihi wasallam lamarin manzan Allah bai kai ba, wanda ya zama na cewa dukkan ɓangarori, musamman ɓangaren masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam sufaye, da kuma su ɓangaren wahabiyyan wasu daga cikinsu, yadda aka fito, ba mu kaɗai ba, kowa ya bayyana irin ra'ayinsa na cewa mutumin nan ya yi su'ul adabi wa janabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, ya saki harce akan mutuncin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa ashabihi wa sallam, wanda taɓa lamarin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wa ashabihi wa sallam, kamar yadda shi Ibnu Taymiyya yake faɗa da kansa, yana cewa inna qiyamal midhati was sana'i alaihi wat ta'zimi wat tawqiri qiyamud din kullihi wa suqut zalika suqut ad-din kullihi, inji Ibnu Taymiyya. Ibnu Taymiyya kansa fa, shugaban wahabiyan, yake cewa tsayuwa da yaban manzan Allah da kambama manzan Allah da ɗaukaka lamarin manzan Allah, Ibnu Taymiyya ya ce shine tsayuwan addini gaba ɗaya, tsayuwan addini gaba ɗaya. Wasu kuɗi zalika, faɗuwan haka a cikin al'umma, musulmai zamana ba su girmama annabi, ba su ganin girman annabi, ba su darajanta annabi, ba su begen annabi. Ibnu Taymiyya ce su kuɗi addini kullihi, addini gaba ɗayansa ya faɗi. Wannan Ibnu Taymiyya ne ke faɗa da kansa, Ibnu Taymiyya ne ke faɗan haka da kansa. To abin da zai baku mamaki, sai kuma aka samu wani wai shi yana da awan shi kullum yana bin Ibnu Taymiyan, bai da wani aiki banda sukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, zabge lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da da'awan sunna, da da'awan tauhidi, da da'awan bawa tauhidi kariya. To wahabiya, wannan al'amari naku azimun ne, babban al'amari ne. Abin tambaya shine, wai yau al'umman musulmi ne waɗanda suke cewa la ilaha illallah Muhammadun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ba kiristoci ba, ba Yahudawa ba, ba majusawa ba, ba wanda ba su da addini ba, waya tsakanin musulmai ne aka samu wasu ɓangare ana ce musu manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana da kima da daraja, su kuma sun rantse manzan Allah bai da kima, bai da daraja a gurin su, sun rantse manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam bai kai ba, wasu suna rantse manzan Allah ya kai. Wahabiya, ku ji tsoron Allah. Wai ya zamana wai yau wahabiya wai manzan Allah suke wa gorin tauhidi. Annabi kai akan annabi ana magana, annabi kana maganan kowa, in an zo maganan Allah zabgo shi ake yi ƙasa zai annabi. Kuma abin da zai baka mamaki, wai akwai 'ya'yan musulmai suna zaune a gurin su, abin da suke ji a ransu, da gaske wannan malamin sunna yake haɗa su da shi, da gaske yana ganin kiman manzala ne, sunna yake son ya haɗa su da shi. Kai wahabiya, me manzo Allah ya muku haka irin wannan kiyayya? Tauhidin da ba babanka ba ne ya zo da shi, ba kakanka ba ne ya zo da shi, ba mamanka ba ne ta zo da shi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shi ya zo da tauhidin, shi kuma kake wa gori dan ka zabgo da mutuncinsa, kake cewa waya kan tauhidi. Allahn kai ka san Allah, ba manzon Allah ne nuna maka Allah ba. In kana da wani Allah ka, sai ka bar Allah da manzon Allah ya zo da shi, sai ka nemo wani Allah ba Allah da manzon Allah ya nuna ba. Amma ba annabi ya zo ya nuna maka Allah, ya nuna maka tauhidi, sunnar kuma gaba ɗaya ka cokam sunna sunna, manzo Allah shine sunnan.
Amma da yake fasikai ne ku, mujrimai, ya zamana a cikin ku ake samun kuma wasu suna yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gori. Sai ka ɗauki sunnan uwarka ko ubanka ka bar wa manzo Allah sunnansa. Amma baka isa ba kana amfani da sunan sunna kuma ta annabi, Allahn da manzan Allah ya zo da shi, Ƙur'anin da manzan Allah ya zo da shi, musuluncin da manzan Allah ya zo da shi, sannan kuma ga dinga wai kai zaka zabgo da annabi wai dan ka ɗaga Allah da annabi ya zo da shi. To wani Allah? Allah da manzan Allah ya zo da shi, ka fi annabi sanin Allah kenan? Dan zaka gane irin tunaninsu, sufaha'ul ahlami, wawaye a tunani. To yan uwa ku lura, su wahabiyan gashi abin da muke ta gwada musu, su sukan ɗauki babban problem ɗinku wahabiya, kun sa a ranku cewa mu da muke magana ƙiyayya ce, ƙin ku ne yasa muke muku irin wannan abin. Wannan kun ga kun zalunci kanku, kun zalunci kanku. A'a, ai mu yanzu sun sa a ransu ba ma son mu samu saɓani a tsakaninmu. Yanzu idan muka fito muka goyi bayan 'yan ɗariƙa akan abin da suka faɗa akan manzon Allah, ɗaya daga cikinmu ya faɗi. Yanzu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuke gorin haka? Kun yadda annabi ya faɗi da ɗaya daga cikin ku ya faɗi? Kar ku ɗauka wannan abin da muke yi wai mu muna yaƙan ku da wata manufa. Wallahi tallahi ba wani manufa a tare da mu banda manzon Allah. Ba wani manufa a tare da mu banda manzon Allah. Sai yasa za ku ga hatta mafi yawa in an samu ɗayan ku yayi wa ɗaya raddi, ba mu fiye fitowa wai mu jawo raddin da wannan ba wahabiyan yayi wa wannan, yayi wa wannan, mu ce kaga gashi suna yi wa junan sa raddi ba, saboda wannan bai dame mu ba. Ba shine babban damuwan mu ba. Ba ma gani ne, muna gani. Wannan ya zagi wannan cikin ku, wannan ya yi wa raddi wannan, wannan ya yi wa wannan raddi. To amma me wannan? Wannan ilimi ne? Ba ilimi ba ne in ciro wai wannan bawabiyan ya yi wa wannan raddi, wannan ina murna sun haɗu sun yi wannan, ba shi ba ne. Babban damuwan mu mutuncin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kimar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu ku wahabiya ku faɗaka, domin abin da muka hanga muka yi nazari akai shine wato illar wani daga cikin ku yafi illan wani. Waɗansu sun fi ƙin annabi akan wasu a cikin ku, musamman in ana maganan wannan Dr. Jakin, musamman ana nan maganan Dr. Jakin. To shi kan completely babu maƙiyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam number one irinsa, kuma babu wanda sifar khawariju, sifa na khawarijawa mi'a bil mi'a ta cika a kansa 100% irin Dr. Jaki. Dalili shine, ku lura yan uwa da kyau, kun taɓa gani tun da kuke Dr. Jaki ya taɓa fitowa ya ce ga wani ko daga ɓangaren wahabiyya 'yan uwansa ɗin, ko daga ɓangaren masoya manzan Allah sufaye, wani ya yi taɓa fitowa ya yi mai raddi ko mai gyara, ya fito ya ce na yi kuskure, na karɓa, wani abin da ya faɗa a kai na gyara ne, na karɓa? Kun taɓa gani tun da kuke? Kun taɓa gani tsakaninku da Allah? Kun taɓa ganin Dr. Jaki? Kun taɓa ganin Dr. Jaki ya taɓa fitowa ya yi magana ya ce wane ya min gyara a cikin yan uwansa? Shi a gurinsa addini shi shine addini. In ra'ayinka yayi daidai da nashi to kana kan sunna, in ra'ayinka ya saba da nashi, ko kai ba wahabiye ne, to ka kaucewa hanya. In kana neman bakawarije mi'a bil mi'a, ka samu Dr. Jaki, ka rufe ƙofa. Kana neman bakawarije mi'a bil mi'a, ka samu Dr. Jaki, ka rufe ƙofa. Babu hali wani misali daga cikin masoya annabi yan ɗariƙa ya mai gyara ya karɓa, ko daga cikin su maƙiya annabi wahabiyya wani ɗan uwansa ya masa gyara ya karɓa. Bai taɓa yi ba, bai taɓa yi ba. To yanzu fa duk kadiyan nan da ake ciki na sakin harce da zagin manzon Allah da yi, duk ƴan uwansa wahabiya kusan dukka gaba ɗaya, kusan dukka, Allahumma illa nadiran, sun yi ittifaki cewa lafazin da ya akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suwal adabi ne, wannan lafazin bai dace ba. Amma duk wanda ya fito ya ce masa malam ka gyara, ko da ya girmama shi, ko da ya girmama shi ba. Yanzu zan baku misali. Akwai wani malami a Jos da ya fito ya ce malam wani malami na ne, ta wani waje ma abokin karatu na ne, mutum ne mai son gaskiya, mai karɓan gaskiya, mai kaza. Kun ga dai alal akalli zaka lura a zahiri kamar ya yabe shi ko? Sai ya ce amma kuma lafazin da ya amfani da shi wajen furta manufansa akan manzon Allah bai dace ba. Dr. Jaki da ya fito ya dinga surfanan shi, jahili ne, ko aji ma baya karatu, shi in ka saba da shi to ka saba da musulunci, shi shine musulunci kawai. Kuma abin da zai ba ku mamaki, na rantse da Allah wa biya abun kunya ne wannan a dinga kallon sa ɗaya ne daga cikin ku, na rantse da Allah, saboda baƙin jahili ne, baƙin jaki ne, daƙiƙi ne, bai iya jan Ƙur'ani ba, bai iya jan hadisi ba, bai iya jan larabci ba, abin da zai iya ba, abin da zai iya, bai iya komai ba, dolo ne fitik.
Ya kuma fito ya yi wa manzan Allah rashin kunya, ya zagi manzan Allah, wasu daga cikin kuma suna goya masa baya. Sannan kuma duk wanda ya fito ya ce zai mai nasiha, sai kaga ya dara a kansa. Wannan shi ya jawo dalilin da wasu daga cikin wahabiyan, malaman wahabiyan, sun san ba akan daidai yake ba, amma ba sa iya fitowa su yi magana a kansa saboda suna tsoron sharrin harshensa, saboda mutum ne wanda iza khasama fajara, in ya samu saɓani da kai to fajara, zai maka duk fajircin duniya, duk sharrin duniya zai iya ɗaukowa ya lafta maka. To wahabiya, ku yi karatun ta nutsu. Kuna tattare da illan ku sosai babba, amma babban illan ku kazantuwan wannan daƙiƙin, ku yadda ma ana lissafa shi daga cikin ku, shi kansa wannan illa ne, shi kansa wannan illa ne. Dalilin da yasa zan yi wannan bidiyon, zan danna muku wani bidiyo yanzu wanda nake son ku ji ku fahimta. Ɗaya daga cikin wahabiyan ya fito, wanda ita gaskiya ɗaya ce, alhamdulillah, ya zo garin nan wancan karan da shi aka dara a garin nan, ya zo shi ma ya faɗa abin da zai faɗa, da niyan ya zo mai kariya. Bayan sun koma, aka samu wasu yara ƙanana fitsararru wanda suka zagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a Kano. Waɗannan yaran bayan sun zagi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam a Kano, suka sashi an kama su, aka san yadda za a yi, wasu daga cikin hukumomi suka san yadda za su yi saboda kulle-kullen da wahabiyan suka yi, aka fitar da su, aka gudu da su Saudiya. Aka gudu da su Saudiya saboda kar a hukunta su akan sun taba manzan Allah. To da sai ku gudu da su America, bai kamata ku gudu da su garin manzan Allah bai. Da sai ku gudu da su America, ku kai su America ko ku kai su London ko Ingila ko wani waje, amma kuma ku kai su garin Annabi sallallahu alaihi wasallam, su je gurin da Annabi ya kafa addinin sa, garin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ashe manzan Allah yana da amfani, kaga ko a nan ya taimake su. To bayan sun koma sai suka je suna ta yin wasu maganganu. Su wahabiyan abin da suka ce tauhidi ne, sun kawo wa Dr. Jaki doki a kai. Sai ga wahabiyan da kansu kuma sun fito, wannan maganan ya kamata a daina maimaita ta. Na ga hadda shi wannan firizinan nawa, wannan ba ƙauyen, me sunan shi? Ban san sunan shi ba dai, mai gemu a makogaro. Na ga hadda shi, shi ma ai ya zo garin can, aka zo har aka nuna shi yana ta yin ashariya, yana zagin mu. Na ce to iko Allah, duk wajen kara tauhidin ne da kuɗin dima ashar irin haka da kiran sunan iyayenmu da kaza, mai gemu a makogaro. Wallahi ni na ɗauka ma baya raye, dan tun wani lokaci da na make shi na ɗauka baya raye, ashe wai mai gemu a makogaro yana raye. To na ga hadda shi, shi ma ya koma wannan maganan maimaita ta ma kuskure ne. A tauhidi ne, kara tauhidi ne, ku ci gaba da maimaitawa. Kara tauhidi ne, ku ci gaba da maimaitawa. To abin da zai baku mamaki, ɗaya daga cikin waɗanda suka zo suka kawo Dr. Jaki ɗauki, sai aka je aka yi wa manzon Allah mummunan zagi, ya fito, wanda mu alhamdulillahi muna yaba duk wanda ya yi, saboda Alkur'ani ya nuna mana wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Duk yanda kuke kin mutane, kuke jin haushin su, kar ya sa ku ƙi musu adalci. Ku yi musu adalci. Yin adalci wa koda wa makiyanka ne shi yafi kusa da tsoron Allah. To koda wannan mutumin muna tare, muna da saɓani da shi, ba mu da itibarin sa, ba mu yi kaza, amma maganar da yayi a wannan gaban magana ce mai kyau, ba wa manzo Allah kariya ne, ya cancanta a yaba masa. Wallahi ni na ga maganan an turo min, amma abin da ya sa ko kula maganan ma ban yi ba, ban ɗauko ta ba, saboda kar biyan su ɗauka wai kana murna an samu wani ɗaya daga cikin su yayi wa ɗayan su raddi, domin su haka suke fahimta, kamar suna lura wai muna jin daɗi in wannan yayi wa wannan raddi. To na me sai ji daɗi? Sai me da na daɗi sai ka bar wahabiya ko ni ka sa na bar ɗariƙa? Ba ɗayan biyu. To wannan abin sai sa na kawar da kai, amma tare da nasiha da yayi fa, ba wa Dr. Jakin ba, wa waɗanda suka zagi annabin, amma Dr. Jaki ya zo ya dara a kansa ya ci mutuncinsa. Bari ku ji abin maganan. To da haka ya kamata wahabiya ku gane ina aka sa gaba, ina lamarin yake. Bari ku ji yan uwa, da Allah saurara, bari ku ji maganan gata. Saurara.
Wanda ya rubutu. Dan girman Allah ina so masu saurare mu yi adalci. Yanzu wannan wanda ya rubuta cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama bai mallaki ko sile 5 ba a duniya balle lahira. To ta yaya za mu nemi taimakonsa? Sai ya kawo a ƙasa sai sa da ufar talib wal matlub. Tsakaninmu da Allah mu cire son zuciya, da sunan sunnaye wannan rubutu, da sunan salafiyanci wannan rubutu. Kuma yana cikin wanda suke cewa duk wanda ka ji yana maganan usulubi ‘yan daɗi arna ne, ‘yan daɗi mushrikai ne.
Don girman Allah, sai ya kawo ayar da ufa talib wal ma'ana da wanda ake neman a gurinsa da mai neman duk masu rauni ne, sai ya ɗora ta kan manzon Allah. Idan kana Ahlus sunna, ka duba girman Allah, ka cire son zuciya. Tsakaninku da Allah, wannan maganan yanzu a haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da sunan kara tauhidi, annabi ya cancanci a faɗa masa wannan magana? Yanzu na ba da dama. Wannan ba ma na so in nuna waye ya rubutun, amma dai ni na san wanda ya rubutun, kuma yana ɗaya daga cikin waɗanda suke sukar masu maganan uslubi, cewa duk wanda ka ji yana maganan uslubi ɗan daɗi arna, ɗan daɗi mushrikai ne. Don girman Allah mu duba wannan magana. Ya sa cewa annabi sallallahu alaihi wasallama bai mallaki ko sile 5 ba a duniya balle lahira. To ta yaya za mu nemi taimakonsa? Sai ya kawo da ufa ɗalib wal matlub. Ma'ana shi annabin da ake nema a gurinsa mai rauni ne, wanda za a nema, wanda zai nema a gurinsa mai rauni ne. Don girman Allah mu duba Allah, mu cire son zuciya. Shin wannan maganar a haƙƙin manzon Allah da sunan kare tauhidi, annabi ya cancanci a faɗa masa wannan magana? Don girman Allah. Wani ya ce bari in saka shi full screen mutane su ga rubutun, bari in saka shi full screen mutane su gani. Gashi, ko bari in saka shi full screen mutane su gani. Bari in saka shi full screen mutane su gani. Bari in saka shi full screen mutane su gani. Don girman Allah ina so mutane ku duba mu yi adalci. Mu duba girman Allah mu yi adalci. Wannan magana yanzu cewa annabi fa sallallahu alaihi wasallama bai mallaki ko sile 5 ba a duniya balle lahira. To ta yaya za mu nemi taimakonsa? Sai kawo da ufar talib wal matlub. Ina so idan kana Ahlus sunna kar ka damu da cewa yan bid'a na magana. A'a, mu damu da annabin a matsayinsa na annabi. Shin tsakaninmu da Allah wannan maganar a haƙƙin manzon Allah, don girman Allah, manzon Allah ya dace a faɗa masa wannan maganar? Ita ce abin da nake so yanzu in fara da ita. Don girman Allah mu duba Allah mu gani. Wannan maganar don Allah annabi ya dace a faɗa mai ita? Don girman Allah. To wai abin mamaki fa, wai wani sai ya zo ya faɗi wannan maganar. Eh? Afuwan da kaman network ɗin yana ya ɗan tsaya. Abin mamaki fa, wani sai ya zo ya faɗi wannan maganar sai ya ce wai tauhidi zai kare. Dan Allah muna iya karantar da tauhidi ko ba mu faɗa ma annabi wa'annan maganganun ba? Kuma wasu sun yi shiru, sun kau da kai. A'a, abin da ya dame su abin da 'yan bid'a kawai ke faɗa su ba, kuma ba abin da ake faɗawa annabi ba ne yake damun su. Wannan na ba da misali ne, wasu maganganun saboda ba su da daɗi ko kunna su ba zan yi ba. Amma wanda ke bibiyar social media ya san abin da nake nufi kuma ya gane abin da nake ainihin wato nufi. Wannan na ba da misali ne, na ɗan ba da wasu mintuna ne mutane su tsaya su yi tunani. Idan da sunan sunna ake yi, don girman Allah mu duba Allah mu gani. Don girman Allah wannan abin a haƙƙin manzon Allah, annabi ya cancanci a faɗa mai wannan magana? Eh, yanzu ko ubana, ko da ya bar duniya, ka kalle shi ka ce ubana bai mallaki ko sile 5 ba duniya ballantana lahira, bayan an san an yi lokacin da yake yana da wadata, da nassin Qur'ani Allah ya ce wa annabi alam yajidka yatiman fa'awa wa wajadaka ailan, muka same ka kana talaka fa agana, muka wadata ka. Ina Qur'anin da Suke karantawa. Tunda kuwa an ce tauhidi za a kare, ai yana daga cikin kare tauhidi idan Allah ya faɗa abu a Ƙur'ani a tabbatar da shi. Shin ba Allah ba ne ya ce wa annabi wa wajadaka ailan, muka same ka kana talaka, fa agna, sai muka wadata ka, tare da wadatar da annabi yake da ita? Wani ya zo ya ce annabi bai mallaki ko sile 5 ba duniya, ballantana lahira. Ya ɗauko ayat da ufat talib wal matsalub ɗorawa annabi. Ina so mu cire son zuciya mu duba Allah. Maganan wala yajrimannakum shan'anu qawmin ala alla ta'dilu tana nan. I'dilu huwa aqrabu littaqwa. Tsakaninmu da Allah, wannan maganan a haƙƙin annabi daidai ne? To wannan suka yi wannan maganan, ko suke da irin waɗannan maganganun, ko goyon bayan irin waɗannan maganganun, sanda kake so ka nuna musu cewa a'a, a fa gyara.
To a yan uwa, kun ji zancen da wannan bawan Allah yi, na sa shi kusan duka har ƙarshe. Abin da ya sa na kawo wannan maganan domin mutane su gane hatsarin abin da ake ciki. Yau inda wani daga cikin 'yan ɗariƙa ne ya fito ya faɗi wannan magana, mun kuma wannan maganar da ya faɗa ɗin mun ganta, mun ganta. Muna jira, muna sa izalan ido mu ga waye zai fito ya yi magana a cikinsu. Shi Allah ya sa ya fito ya yi. Ba ruwanmu da gabar da take tsakaninmu da shi ko saɓanin da yake tsakaninmu da shi. A nan gurin abin da ya faɗa daidai ne, abin da ya faɗa daidai ne. Kaman annabi alaihi salatu wassalam, a samo wani wai da sunan musulmi wanda uwarsa ta yi asara aihuwa yake gaya wa annabi, irin annabi, annabi fa, annabi Muhammadu bai mallaki ko silai 5 a duniya da lahira ba, ballantana ya baka. Da ufa talib wal madlub, kai da kake nema a gurin annabi ka shiga rauni, shi kansa da kake nema a gurinsa mai rauni ne. Annabi, ayar da ta sauka kan gumakan kafirai, Allah ya kira su masu rauni, ka saukar akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah mai rauni. Wahabiya suke gaya wa annabi haka. Haka duk sunan sunna ne, kara sunnar manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. To dama mu mun riga mun faɗa tun farkon karatun, wanda duk ya ware kansa to ba adalci ba ne. Lokacin da ka zo za ka yi magana ka sako shi, kai ma sai ka ware shi. Saboda me ya ware kansa? Ba hikima, ba adalci, kai kuma ka zara shi cikin makiya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan maganar ta cewa annabi bai mallaki ko silai 5 ba, yanzu ni ka kalle ni ka ce mun ban mallaki ko silai 5 ba. Shi Dr. Jakin zan sa muku yanzu yana maganar ban mallaki ko silai 5 da zan azarta wani ba da kudurana da iradana. Jahili wanda bai san tauhidi ba, wawa wanda bai san tauhidi ba. Aka tauhidin ku yake. Yanzu ni na ɗauki naira miliyan 1 na baka, kai saka ce ban azurta ka ba? Na azurta ka wallahi, da kuma ƙudurata da iradata. Amma abu ɗaya ne ake magana a kai: shin da na azurta ka, ni ne na azurta ka haƙiƙatan ko Allah ne ya azurta ka haƙiƙatan? Allah ne ya azurta ka. Ni Allah ya mai da ni kaman sababi ne. Amma da za ka buɗi baki, ni da na baka miliyan 1, ka ce min baka ba kai ka azurta ni ba, baka isa ka azurta ni ba, Allah ne ya bani, ka ƙwace, zan karɓe miliyan 1 na in ce baka da hankali, tafi, baka san me kake yi ba. Akwai dama wani abu da ɗan adam yake yi wanda ba da yardan Allah ba? Ku ne da ba ku san tauhidi ba kuke raba abu gida biyu, wai taimakon da ɗan adam zai iya da wanda ba zai iya ba. Ɗan adam bai da tasiri akan komai. Komai ka gan shi na Allah ne tabaraka wa ta'ala. Ba Allah ba ne yake kashewa yake rayawa? Yuhyi wa yumitu, Allah shi yake kashewa, Allah shi kuma yake rayawa. Amma zaka samu a wata aya Allah yana gaya wa mala'iku: qul yatawaffakum malakul maut alladhi wukila bikum, mala'ikan mutuwan da aka wakalta muku shi yake kashe ku. Amma a wata aya kuma Allah sai ce maka Allahu ya tawaffal anfusa hina mautiha, Allah shi yake kashe rai lokacin da mutuwan ta ya zo. Can kuma ya ce mala'ika. Sannan Allah tabaraka wa ta'ala in ka ce wa yake kashewa, wa yake rayawa, ba Allah ba? Amma ga annabi Isa me ya faɗa? Uhuyil maute bi iznillah, ina raya matattu da izinin Allah. Uhuyi, ina rayawa. Tafaddal. Ba ku da hankali, sunan tauhidi ba ku san tauhidi ba. Kuna ruguje annabi, kun rantse sai kun mai da manzo Allah common mutum kawai a cikin mutane adi. Haka kuka ɗauki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba randa za ku zama cikakkun musulmai ku yadda da girman manzan Allah sai randa kuka daina kallon manzan Allah common, ba komai ba irin ku. Wannan musiba da wahabiya, wannan musiba da wahabiya suka sa mutane a ciki, yan uwa, wannan musiba da wahabiya suka sa mutane a ciki, billahi allazi la ilaha illa huwa, mutane ku yi hankali da imaninku, ku yi hankali da imaninku.
Baka da wani tauhidin da Allah zai kalle ka da shi bayan ka raina manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Baka da wani tauhidi. In ka zo ni zan iya baka abin in azurta ka da shi, sai ka gano cewan a'a, Allah ya mai da ni sababi ne. To me ya laifin an ce manzon Allah ya maka? Ka fahimta mana manzon Allah mazaunin sababi ne, sai an fito an gaya maka da sunan wani tauhidin ƙarya kuna ruguje manzon Allah. To shi wannan bawan Allah, kun ji fa maganan da yi, kuma ya tambaya su wanda suke kiran kansu Ahlus sunna din, ya ce su daina kallon yanda yan bid'a suke kallon su, wai mu ne yan bid'a. Wai su daina kallon yanda yan bid'a suke kallon su, su ji tsoron Allah. Wannan maganan an yi wa annabi adalci? Ba yi wa manzo Allah adalci ba. Kaman annabi, al'umman manzo Allah ko kuma musulmai, kuna zaune, muna zaune hankali a kwance, eh, wani yana gaya wa manzon Allah baka mallaki ko sulai biyar ba. To abin da zaka gayyalo, abin da zaka kayyalo, zaka kayyalo a tunaninka, abu ɗaya kawai nake so ka kayyalo, ko ma waye yake jin wannan magana, ka kadarta ga ka ga Sayyidina Umaru, ga ka ga Sayyidina Ali, ga ka ga Sayyidina Abubakar, ga Sayyidina Usman, ga ka ga Sayyidina Khalid bin Walid da zaratan sahabban manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sunan kare tauhidi. Ka kaddara da Allah, ka rayo a zuciyanka, kana tsaye a gaban sabon annabi, sai kake cewa sabon annabi, annabi bai mallaki ko silai biyar a duniya ba ko lahira. Sai ka jawo da ufa ɗalib wal madalub, ka faɗi haka a gaban sabon annabi. Hararo a zuciyarka me za su yi maka? Na rantsi da Allah sai sun fille wuyarka, sai sun fille wuyanka, ko sakan ɗaya ba za ka ƙara a duniya ba. To amma wannan daƙiƙin jaki wawa, Dakta Jaki, Dakta Alade, ɗan uwanka ya fito ya yi nasiha, bai kira sunanka ba, ya yi nasiha cewa a daina gaya wa annabi wannan. Ka fito kai wannan maganganun, ka fito ka zage shi, kai kaza, kai kaza, kai kaza. Ba damuwan mu wai a sabuwar duk wannan maganar mun ganta tuntunin. To amma hikimar yanzu wahabiya, haka annabi yake a wajen ku, haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zamo a wajen ku. Nasiha kawai ba za a yi wa Dakta Jakin nan ba, ya zama da cewa kawai kai mai nasiha ya zama tashin hankali, sai dai ya fito ya ce ka saba da sunna, ma'ana shi kadai ne sunna, in ka bi shi ka bi sunna, in ka saba da shi ka saba da sunna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan shine asalin sifan kawariju. Ba wanda yake daidai, ba wanda yake daidai sai su, ba wanda yake kan tafarkin sunna sai su. Kuma wannan kowa ya sani, yanzu an ce khawarijul asri dama ana nufin wahabiya kenan. To bari ku ji, kun ji maganan da wannan yayi ko? To bari ku ji shi abin da Dr. Jakin shi kuma mai. Bari ku ji. Allah ya sauƙi.
Ahli sunna, ku ji tsoron Allah. A lokacin da muke ciki ba lokaci ne na kuje kuna ɗora waɗansu maganganu kuna kawo shubuha a kai ba. Kun san dalili? Ɗazu na gaya muku, wani ya je ya ɗora a shafinsa, ya kuma to ya yi magana, ya saka wannan abu, yana so ya haɗa waɗansu faɗa ahli sunna da wasu mutane ko da gwamnati. Sai yana ya kawo wannan rubutun. Abun bakin ciki, wannan rubutun kuma bai ambaci sunan kowa a kai ba, amma da yanzu sai ce wai ahli sunna ne da salafiya suka yi. Na kira shi, kun san ni kafin in fito a mutum raddi, in dai ina da alaka da shi sai na kira shi. Na kira shi a waya, na kira shi, na nuna masa cewa shin wannan rubutu yaushe aka yi shi? Ce tun Ramadana. Na ce tun Ramadan? Eh. Lokacin da matsala ta taso? Ce eh. Na ce to me amfani yanzu ka kawo shi a wannan lokacin? Me kake nufi? Me kake nufi? Kuma ka bi ta ƙasa wadda kake, tun da ka ce ka san wanda ya rubutun, kai da bakinka ka gaya mini, ka bi ta ƙasa ka kira shi ka masa gyara, in ma kuskure ne ka kira, yace bai yi ba. Na ce to ai ka keta zaman da muka yi da kai. Ai mun yadda dukan masu kuskure ne, muka ce in wani ya yi kuskure a kira shi ta ƙasa a yi masa nasiha, sai in ya gagara tukuna a fito social media. Ka yi haka wadan bakinsa sai ce ai malam, kai ma yana bin ka bashi. To ni kenan kana bi na bashi? Eh. Ce to faɗi bashin. Sai ce eh, ai ka zo ka yi maganan bishiya, bishiyan da Umar ya kona ta, ka ce mata shegiyar bishiya. Ai wannan kai ma su'ul adabi kai, baka ban amsa ba. Sai ce to Allah ga wata malam, ai in baka manta ba da ka kira ni na yi audio, kuma audio yana na tura maka, na ce maka ka bani ko Qur'ani ko hadisi inda aka hana a zagi bishiya ko dutse. Na ce kuma da ƙona bishiya da sare ta Wanne ne fi walakanci ko zaginta? Umar dai ya sare ta, ya kona ta saboda ana bautan wani wanda ba Allah ba. Haka ne ko ba haka? Umar ya kona ta, ya kona ta, ya sare ta saboda me? Kare haƙƙin tauhidi. Ana tabarruki da ita, ana bautanta. Kaga zama bishiya, bishiya ta zama shagiyar bishiya. Sai ce wai ba daidai ba ne. Daga nan sai ya tuba, sai je kuma wajen gidan iyayen manzon Allah. Wai to zaka zagi gidan iyayen manzon Allah, ce me ya kawo maganar gidan inda aka haifi manzon Allah kuma? Daga nan kuma sai sake tuba, sai je, to yanzu zaka zagi kabarin manzon Allah. Sai ce masa, malami, me yasa kake ɗabi'u na yan bidiya? Dan bidiya ne ba in ya ga ka kama shi a nan, sai ya dira ya je can, sai ya dira ya je can. Muna maganan bishiya, ka koma gidan da aka haifi manzon Allah. Ina so maka bayani a gidan da aka haifi manzon Allah, ka koma kabarinsa. Ya ce ka ji tsoron Allah. Kun sa abun mamaki? Sai kawo wannan aya, wa wajadaka ailan fa'agana, wa wajadaka ailan fa'agana. Kun sa abin da yake nufi? Ba wancan mai rubutunsa ya ce manzo Allah bai mallaki ko sule 5 ba, haka ne? To sai jawo wannan aya don ya rusa wancan magana cewa ai Allah ya ce manzo Allah, na same ka kana matalauci na wadata ka, don haka manzo Allah mawadaci ne. Yanzu Allah wani ya fahimci da aka sa gaba. Kaga akwai dakikanci a ciki. Ba ana ce manzo Allah ya mutu bai da kokobo ba ne, ba ana ce manzo Allah ya mutu matalauci ba ne, ba haka ake nufi ba. Abinda ake nufi, manzon Allah bai mallaki ko sisin kobo da zai azurta wani ba. Iyaka abinda ake nufi kenan. Ko ya mallaka? Wallazina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir. Wanda bai mallaki ko da bawan da take ƙwallon dibino ba, shine mallaki sisin kwabo. Fatan ƙwallon dibinon kwabo ta kai sule 5, ta kai naira 1 ma, ta kai sule 1. To kaga gabaki ɗaya waɗannan bai su ne Ahlus sunna masu karantarwa. Daƙiƙanci na damun su. Me alakan wa wajadaka ailan fa agana da wacce magana? Ba su da alaka, la min ba'idin la min qaribin. Kafirai nawa suke da su suka mallaki miliyoyi ma? Ana nufin ya ce an aka ce kafiri, misali ga wani kafiri da miliyan 1 sai ya mutu, sai ka ce wannan kafiri mai bai mallaki ko kwabo ba, kana nufin ya mutu matalauci ne? To ya bar miliyoyi ma, wani ma biloniya ne. Kai, mafiya kuɗin duniya ma yau kafirai ne, ko ba haka ba ne? Don Allah, maganan mallaka ne wanda Allah ya azurta ka da shi. Shi in da manzo Allah ya zama yana da arziki, wa azurta da shi? Wa azurta shi da shi? Kaga ya fita maudu'in da ake kwata kwata, shi bai sani ba. Kuma yana cikin matsalan da ya kawo mana wannan irin rashin iya tattaunawa da kawo dalili ba wurin zamansa ba, ya dago waɗannan ƙwarin yanzu gashi a wancan shafi, yanzu ga sun gallabi mutane. Wala kuma duk shi ya jawo wannan abubuwa mai irin wannan abu, shi ya jawo mana wannan abubuwa. Ba fasaha a ciki. Me alaka wa waje da ka'ilan fagana da wannan magana? Ba su da alaka, ba su da alaka. Ba ana magana manzo Allah ya mutu matalauci ba ne, ba ana magana manzo Allah ya mutu ba kokobo ba ne. A ana nufin manzon Allah zai iya azurta ka koda da sulai 5 nasa ne, mallakarsa ne zai azurta ka a kudurarsa da iradarsa. Abinda ba ke nufi kenan. Amma ka je ka ɗauko wacce raya, me alakar su? Wallahi akwai bukatan Ahlus sunna mu a zauna da su, a yi orientation din su, a nuna musu tauhidi, a nuna musu aqida, a koya musu al-istidlal. Don ya cikin matsalan yan bidiya al-istidlal bima laysa bi dalilin. Duk yan bidiyan duniya ka dube suna da wani al'ada, shine su kafa dalili da aya ba za ta iya zama dalili a wurin ba, su kafa dalili da wani hadisi ba zai iya zama dalili a wurin ba, shine kafa dalili da abin da ba dalili. Kuma akwai Ahlus sunna da suke irin wannan abu. Wani aya me alaka ce da maganar da ake ciki? Wajen ka ailan fa agana, ya same kana baka da kuɗi ya wadata ka, ya same ka tabbatar cewa bai alaka ce da wani abu da ake magana kai. Kuma wai malami ne mai karantarwa. Wannan matsala kuke da shi wallahi. Don haka na ahli suna ku ya tara, ku san me kuke faɗa, bakin ku ya zanto yana da birki, musamman kan aqida. Kada ku saba ma aqida ahli sunna ku zo kuna wasu maganganu. Ku karanci aqida ahli sunna, suna da maganganu, suna nan bisa tsari. Duk wanda ya karanta aqidar su wallahi ya sani. Duk magana da aka yi zaka ji ba ke ta aqida ahli sunna ba. Yanzu misali wanda ya ce wai a wannan mimbari wancan sati da ya ta wuce ne magana, wai na kira shi na tsine masa. Da Allah na kira wani na tsine masa nan? Aqidar ahli sunna ba sa la'an na muayyan. Akwai dawabit, akwai tawaffurun shurut, duk suna nan mun karanta. Amma zai mu wannan ƙarya, wai na tsine masa. Kaga ƙarya ya mini. Na san aqidar ahli sunna kai zan saba mata. So masu yadda ahli sunna kuna haɗa kai da yan bidi'a, kuna sun ce mana gindi, ba ma son faɗa ya koma tsakanin mu ya mu. Kuna mayar mana raddi, muna mayar muku da raddi.
Yan bid'a su koma suna dariya. Maganin wannan, ku ji tsoron Allah. In wani ya abu, kira shi ta ƙasa, sai in ya gagara sai kai masa raddi, daidai ne. To amma baka kira ni ba, baka kira shi ba, shi wancan ka hau kawai ka sa akan shafi, ka sa kyamara, kana ta kawo shi ruwa, kana hada shi da gwamnati, kana hada shi da yan bidiya. Kai ta kai mai yanzu wannan malamin kusa abin da yan bidiya suke maganganun suke ɗaukawa saboda ya musu daɗi suna sawa shafuffukan su. Wallahi tala abin da suke kenan, su ya musu daɗi, an goyi bayan mummunan manufarsu, kuma daga cikinmu, daga cikinmu. Wannan akwai hankali, akwai tunani? Ka ɗauki makaminka kana biyo abokin gabanka kuma ya zo yaƙe ka da shi, akwai hankali cikin wannan? To abin da suke kenan. Da haka ahli suna, ku ji tsoron Allah.
والعافية، نسأل الله السلامة والعافية، نسأل الله السلامة والعافية، نسأل الله السلامة والعافية، نسأل الله السلامة والعافية. إنا لله وإنا إليه راجعون. Kullum in naga irin waɗannan mutanen suna magana, babu abin da yake faɗo min sai faɗin Allah tabaraka wa ta'ala: sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq. Duk waɗanda suke girman kai in sun ga gaskiya, Allah ya ce ayoyina da suke bayyanannu a fili sai in juyar da su gabarin wannan ayoyin, ba za su iya ganin ayan su yi imani ba. Wa in yarau kulla ayatin la yu'minu biha. Idan sun ga dukkan wani abu wanda zai zamanto aya ce wadda zai zama na ga gaskiya suna gani ƙarar, Allah ce ba za su yi imani da ita ba. Wa in yarau sabilar rushdi la yattakhizuhu sabila. In sun ga hanyar shari'a ba za su ɗauke ta ba. Wa in yarau sabilal ghayyi yattakhizuhu sabila. In sun ga hanyar bata kuma sai su riƙe. Sa'asrifu an ayati alladhina yatakabbaruna fil ardi bighayri alhaq wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha wa in yaraw sabilal rushdi la yattakhizuhu sabila wa in yaraw sabilal ghayyi yattakhizuhu sabila. To tamaman ya tabbata kan wannan mutumin jahili, an maka nasiha akan manzo Allah ka ɗauki gaskiya. Kun san me yasa yake wannan haukan? Yana wannan haukan saboda ya sani daga sanda aka zo aka ce waɗannan yaran sun yi laifi a kama su, to ya san shi ma ya shigo hannu ram. Don haka sai yake fakewa da cewan shi a gurinsa yanzu so yake yan uwansa su bi bayansa ko ta wani hali da sunan sunna. Su kuma suna ruwa. Izalan yanzu ta shiga tsaka mai wuya, ta san ba akan daidai yake ba, ta fito ta ce 100% daidai yake, sun san sun juya wa manzo Allah baya kai tsaye. Su fito kuma su ce a'a, dan uwansu ne, sun san sun saba, dan haka suka shiga tsaka mai wuya. Amma wannan jahili, an maka nasiha, mu in mun maka ka ɗauke mu makiyanka, mun ji, kar ka ɗauka. To ƴan uwanka su yi maka, ƴan uwanka ma'ana su sun zalunce ka sun bata, mu mun zalunce ka mun bata, ba mai gaskiya sai kai. A gaya wa annabi irin wannan maganan, ka zo ka jawo aya da ta sauka kan gumaka ka ajiye akan annabi. An ce wai an ce manzon Allah bai mallaki ko sisin kwabo ba. Wai ai mu muna nufin manzon Allah bai mallaki sisin kwabo da yake da kudura ko iradan da zai azurta wani ba. Ni ka isa ka gaya min haka ka ce ban mallaki ko sisin kwabo da wallahi na mallaki sisin kwabo da nake da kudura da irada da zan azurta wani, na mallaka sosai. In na ga dama kuma na bayar, ya bayu, ya bayu. Amma abin da ake magana haƙiƙatan waye mai yi ba Allah ba, haƙiƙatan waye mai yi ba Allah ba. Kai, bari ku ji magana wa biya ku hutar da kanku. Wannan tauhidin da kuke kira Ibnu Taymiyya ya dora ku akai rababban tauhidi ne. Ba inda za ku je kun samu matsala da wannan tauhidin. Ku ji wannan abin da kyau. Dukkan wani sifofi na Allah, na sunayensa ko na ayyukansa, ka cire abu biyu, ba wanda Allah bai arawa bayinsa ba. Duka ka je ka gama nazarinka a Ƙur'ani da hadisi za a ciro maka. Cire sifa biyu, alƙidam wal baqa'u, su kaɗai ne Allah bai arawa bayinsa ba. Saboda Allah bai da farko tabaraka wa ta'ala, Allah bai da ƙarshe. Amma duk sauran bayi suna da farko, suna da ƙarshe. To cire wannan sifan da sunayensa, sifa na sunansa da sifa na aikinsa, ba wanda Allah bai arawa bayinsa ba tabaraka wa ta'ala. Amma in an gani akan bayinsa, abin da ake cewa wannan sifofi ne wanda suka faɗo majazan, suka faɗo majazan. Amma wanda suke Allah tabaraka wa ta'ala ya yi su hakikatan, wannan ya bar wa kansa. Wannan shine maganar da ake yi. Amma jahili ka zo kana yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gori. Kuma wannan abin muna faɗa, ku ji ta da kyau, babu wanda Allah tabaraka wa ta'ala, ba wanda Allah tabaraka wa ta'ala, ba sifar da Allah tabaraka wa ta'ala bai arawa bayinsa ba. Tun daga kan halittawa, tun daga kan kashewa, tun daga kan rayawa, tun daga kan azurtawa, tun daga kan talautawa, tun daga kan amfanarwa, tun daga kan cutarwa, kaf Ka ɗauko, ni zan kawo maka aya, zan kawo maka hadisi da aka nuna wani bayi, aka wani bawa, aka ce wannan bawan ya amfani kaza, wannan abin ya cutar da wani, ba kuma abin da ya cutar din ba Allah ba ne, abin da ya amfanar din ba Allah ba ne. Zan kawo maka wani bawa wanda ya kashe, zan kawo maka wani bawa wanda ya raya, duka da izinin Allah, da izinin Allah. Shi ne maganar da ake. Amma wawaye wai da sunan tauhidi kuna ta rushe manzan Allah sallallahu. Duk wanda ya mutu da wannan aƙidar yake kallon manzan Allah, ya auna ma'aunin manzan Allah da cewa da ufa talib wal madlubu arne ne. In ya mutu wallahi marabarsa da jahannama kawai, wallahi sai da in bai mutu ba. Amma duk wanda ya kira manzan Allah ya ce da ufa talib wal madlubu, ya gaya wa manzan Allah ka, wallahi arne ne, arne ne. Kuma dama yana ɗaya daga cikin sufofin khawariju ai, yanda Sayyidina Abdullahi bin Umar radiyallahu ta'ala anhu yake faɗa, ya ce yanda Ibn Hajar ya kawo cikin Fathul Bari, daga cikin sufofin khawariju ya ce innahum in dalaqu ila ayatin nazalat fil kuffari. Sifan khawariju sukan tafi kan ayoyin da aka sauke akan kafirai, faja'aluha alal mu'minina, sai su ɗauki wannan ayoyin sai su sauke akan muminai. Ibn Umar shi ya faɗa haka. Haka Ibn Hajar ya kawo. To ku lura, shi wannan jakin da yake cewa zalikumullahu rabbukum wallazina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qidmirin, ayat da Allah ya saukar akan gumaka ka ɗauko ka ajiye akan manzon Allah, wai kana cewa manzon Allah bai mallaki ko sisi ba. To yan uwa, ku saurara ku ji. Ga Ibnu Kasir ɗaya ko, ga Qurtubi biyu, ga Ɗabari uku, ga Sa'adi huɗu, ga Bagawi biyar, da sauran duk tafsiran da kaga dama, har tafsirin ku na salafawa ka je ka duba. Na rantsi da Allah ba malamin da ya taba kawo ayan nan ya ce ya kira manzan Allah a ciki, ya ce kar ka kira manzan Allah hatta manzan Allah, duka akan gumaka yake. Misali, idan ka duba Ibn Kasir ya ce wallazina tad'una min dunihi, wanda kuke bautawa koma bayan Allah, sai ya ce ai minal andadi wal asnami allati hiya ala surati man taz'amuna minal mala'ikati al muqarrabina. Gasha ya ce waye min dunillahi minal andadi wal asnami, gumaka, ba Annabi Muhammadu ba. Amma kun ga la'ananne dan zina ya ɗauko ayan ya ajiye akan Annabi Muhammadu, ayar da ta sauka kan gunki. Wannan zagin da yawa manzo Allah ya fi na farko ma muni. Ku duba ɗaya ko ɗaba, ga Ƙurɗubi. Ƙurɗubi ya ce wallazina tad'una min dunihi, ya ce ya'ani abin da ake nufi al'asnamu, gumaka, ba Annabi Muhammadu, al'asnamu, gumaka. Ga Addabari ya ce wallazina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qitmir, ya ce wannan ayan ya qulu ta'ala dhikruhu wallazina ta'buduna ayyuhan nasu min duni rabbikum, waɗanda kuke bautawa, bautawa manzo Allah yake. Su suna da yake ba su da hankali, duk gurin da suka ga tad'una sai su ce kira, kira, kira. A gurin kuma kira ba ana nufin kira ba, ana nufin bauta. Ta ina ya zama na kira kawai ya zama bauta? Yanzu in ce ya babana, ko da yake suna faɗa, sun ce mutum ya zo ya ce ya babana ko ya ce ya mamana ya zama mushriki. Wallahi haka suka faɗa. Akwai malamin su yana nan a Saudiya, haka ya faɗa. Ka ce ya wane kayi shirka. Sun ɗauki kira wai a mazaunin bauta. Ana nufin bauta, bauta, wallazina ta'buduna ne, ba wallazina tad'una ka kira abu ba kawai. Yanzu kawai na ce ya babana na bauta masa, ko ya mamana na bauta mata, ana nufin wallazina. Shi yasa Allah tabaraka ta'ala yake faɗa wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada. Masallatai na Allah ne, fala tad'u, kar ku bauta ma Allahi tare da Allah a cikin masallaci ahadan wani, kar ku haɗa Allah da wani a wajen bauta. In ka ce tad'u ne, kiran wani ne, haramun ne kenan in shiga masallaci in ce ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Manzo Allah ba Allah ba ne. Ko in zo ina karanta hadisi an fulanin, an fulanin, an Abi Bakarin, an Umara, an Aliyin, an Uthmana, waɗannan duka ba alloli ba ne, amma na kira su a cikin masallaci ko ban kira su ba? To in ka fassara da wallazina tad'una min dunillahi, waɗanda kuke kira koma bayan Allah, ko wa annal masajida lillahi fala tad'u ma Allahi ahada, kar ku kira, na kira sunan Annabi, na kira sunan Sayyidina Umar, ban saba wannan ayan ba. Amma me tad'u take nufi? Ta'abuduna. Ga shaka al-Imam Dabari ya faɗa, ya ce me? Wallazina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qidmir. Yace wallazina ta'buduna ayyuhan nasu min duni rabbikum. Gashi abin da ya faɗa kenan. Ba kira manzon Allah a gurin ba. Da za a ɗauko ayar gumaka ana magana da kafirai, ka ɗauko ayar ka sauƙi akan Annabi, saboda baka da imani, ɗan zina, baka da imani, ka ɗauko ka sauƙi akan Annabi. Mu mun maka nasiha an ce maƙiyanka ne, ƴan uwanka wahabiyawan sun maka nasiha ka ce jahilai ne su, ba ahli sunna ba.
Yan uwa, ku fahimta, wannan mutumin tun da ake cin mutuncin manzan Allah a wannan zamanin ba samu mai zagin manzan Allah irin wannan dan iska ba. Ba taɓa samun mai zagin annabi irinsa ba. Ga al'imamu Sa'adi abin da ya ce, wallazina tad'una min dunihi, sai ya ce minal awthani wal asnami. Gashi al awsan wal asnam ba akan annabi ayat ta sauka ba, akan gumaka. Ayat da ta sauka kan gumaka ka ɗauka ka ajiye akan manzo Allah. Haka al-Imam al-Baghawi, wallazina tad'una min dunihi, ya ce ya'ani abin da take nufi al asnamu, gumaka, ma yamlikuna min qitmir. Su kafirai da suka je gaban gunki ba su yadda da Allah ba dama kwata-kwata, kawai gumakan ne masu yi musu, masu basu, masu a tunaninsu. Allah ya ce wannan ba abin da za su yi muku. Amma akwai musulmi da yake ganin ba Allah ba ne yake azarta shi, ba Allah ba ne yake bashi, amma abin da ake manzo Allah wasiɗa ne. Dukkan wani abu da ka sani Allah in zai yi ta kan annabi, sai sa Allah yake faɗa ce alqur'ani azurtawa ma nashi ne, amma Allah sai ya ce ni da manzan Allah muka azurta ku, wa ma naqamu illa an agnahumullahu wa rasuluhu min fadlihi. Sun yi wannan, sun ji haushi, sun yi wannan mummunan abu, illa an aghnahumullahu, saboda Allah ya wadata su, wa rasuluhu, shi da annabi sun wadata su. Qur'ani gashi fa, Allah ya ce saboda ni da annabi mun wadata su min fadlihi, daga falalan Allah. Kafi Allah sanin tauhidi, kafi Allah sanin cewa shine mai azurtawa. Ya faɗa a cikin Alƙur'ani ya ce ni da annabi sallallahu alaihi wasallam muka azurta su. Ya jama'a, ku kiyaye imaninku. Na rantse da Allah, na rantse da Allah, duk wanda ya mutu da tauhidin waɗannan mutanen dan wuta ne. Duk wanda ya mutu da irin tauhidin su dan wuta ne. Ga Allah yana faɗa ni da man, kuma ka je ka duba duk tafsiri, duk tafsiri zaka gani cewa ba wani malami da ya kore. Wasu su ce a Allah ya azurta su bi barakati rasulillah, wasu su ce a ganima da aka kawo Allah ya sa aka samu, shi kuma annabi ya ɗauki ganiman ya azurta su da shi ya bashi. Duka ka duba malaman tafsiri, ba wanda ya zo gurin kafansa ta yi rawa to annabi dai baya azurtawa, babu, ba malamin da kafarsa ta yi rawa a gurin, sai jahili dabba da kiki a nan wani gari a Bauchi, lungun duniya, a cikin wani can lungu dutsen tanshi kawai, ba ƙauye, kana nan fitikwawa baka san karatu ba, ka zo kana zagin annabi, kana cin mutuncin manzon Allah, ka ɗauki ayar da ta sauka akan gumaka ka dinga ajiye ta akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In mu mun maka nasiha mun ji mu maƙiyanka ne, su ƴan uwanka da suka maka nasiha su maƙiyanka ne? Ya kamata duniya ku fahimci wannan. Mutane, magana ce ta gaskiya ake yi. In kun kasance mu ba ma son a ce mun samu saɓani a tsakaninmu, kar yan bid'a su mana dariya, haka kuke kiran ma yan bid'a, kar su mana dariya, kar Ahlus sunna ya ce wa dan uwansa. Haka ake, haka tafiya take dama. Ai mu mun ɗauka cewa in zaka so mutum ka so shi lillahi ne, in zaka ƙi shi ma ka ƙi shi lillahi. Sannan kuma qulil haqqa walau kana murran, ka faɗi gaskiya ko mun ɗacinta, walau ala nafsika, ko akan kanka ne ya zama da zaka faɗi gaskiya ka daure ka faɗa. Amma ya zama kai kawai saboda yan uwanka ne kar a maka raddi, sai dai a kira ka a ƙasa a ɓoye a ɓoye, kar a faɗi kuskurenka. Mala'ika ne kai, ma'asumi ne kai, baka kuskure. Ya zama duk kowa duk duniya sun ɓata, kai kaɗai ne mai gaskiya, ba kawarije kawai. To dai yan uwa kun ji aya ce da ta sauka akan gumaka, kuma shine abin da ɗan gidan Gumi yayi kwanaki akan kadiyar Debora. Shi ma irin wannan aya ya ɗauko, ayar da ta sauka kan gumaka ya ajiye akan manzon Allah. Sannan ga Sayyidina Abdullahi bin Umar yana gaya mana cewa daga cikin sifan khawarijawa, in talaqu ila ayatin nazalat fil kuffari faja'aluha alal mu'minin. Sun nufi ayoyin da ta sauka kan kafirai suka saukar da ita kan muminai. To kai ba ma akan muminai karabiti ka saukar ba, akan annabi sayyidul mu'minina alal itlaq, shugaban muminai, ayar da ta sauka kan gumaka dan rashin imani irin na bawabi. Wai kuma yanzu wannan ya kira kansa musulmi, su wahabiyawan su yadda da musuluncinsa, suna bin sa, mu ne Ahlus sunna, mu ne sunna. Haka sunna take. Ku ɗauki ayar da ta sauka kan gumaka ku ajiye akan manzon Allah, irin sunnan kenan dama. Kuma duk gurin wanda suke gurin koge zauba wanda ya yi ya tara gauga'u da jahilai wawaye wanda ba su san me suke yi ba, yana tura ku wutan jahannama direct, kuna gangarawa ba birki. Manzo Allah ne wai al'ummarsa, wai yau wai yau wabiya wai annabi kuke wa gori, tauhidi tauhidi, mu annabi yana ƙasan ƙasa, har haka yake yi da hannunsa fa. Duk wanda aka kira ba Allah ba yana ƙasan ƙasan ƙasa, ko annabi ko waye, haka fa yake wa manzo Allah.
Haka fa yake wa manzo Allah. Kuma wai musulmai ko gizau a jikinku, ku sunna ake koya muku, ku sunna ake koya muku. Ana yi wa manzo Allah gori. Allah da manzo Allah ne ya kawo maka, akan shi kake wa annabi gori. Qur'anin da annabi ya zo maka da shi, akan shi kake wa annabi gori. Sunnar da manzo Allah ka cokam rayuwarsa shine aqwaluhu wa af'aluhu wa taqriratuhu, ita ce sunnar. Akan wannan kake wa annabi gori. Wahabiya, akan wannan kuke wa manzo Allah gori. Musuluncin da ba iyayenku ba, ba kakanninku ba, ba zuriyanku ba suka kawo. Annabi ya zo da Allahnsa, ya zo da musuluncinsa, ya zo da ƙur'aninsa, ya zo da sunnarsa sallallahu alaihi wasallam. Amma ku rasa wanda za ku walakanta da sunan wai tauhidi, da sunan ba Allah kariya, da sunan sunna sai annabi. A ɗauki ayar da ta sauka kan gumaka ajiye kan annabi. Musulmai ko gizau. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. To Ubangiji Allah ka kuɓutar da mu, Allah ka kuɓutar da mu. Mu abin da muka sani shine sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa sallam ya gaya mana cewan sallallahu alaihi wa sallam da shi Allah yake shiryarwa. In kaga ka shirya sai da annabi. Eh, kar ka ce wai kai Allah kawai zan kira da Allah ya ce, annabi ya ce a'a. In shiriya ce da ni, sai ka riƙe ni tukunna sannan ka shirya. In azurtawa ne, da ni Allah yake azurtawa, in ji manzo Allah. Eh, in ji annabi. In dai kai sunnar da gaske kake bi, ba dan iska ba ne kai, ba dan zina ba ne, to ga annabi yana faɗa, azurtawa da shi Allah yake azurtawa. In kanku ya rarrabu, annabi ya ce da ni Allah yake haɗa kai. Hadisi yana nan cikin Bukhari, yana nan cikin Muslim, yana nan cikin sauran littattafai da dama. Hadisin Abdullahi bin Zaid bin Asim, lokacin da manzo Allah ya je yaƙin Hunainu, ya zo ya raba ganima, sai ya ɗiba mafi yawan ganiman ya ba mutanen Makka waɗanda suka zamanto hadithu ahadin bil Islam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bayan ya ba su wannan, mutanen Madina sai suka ji wani iri a ransu, suka ji zafi cewa ba a ba su wannan ganimar ba. Manzo Allah sai ya tara su a guri ɗaya. Annabi, ku ji abin da ya faɗa. Manzo Allah ya ce alam ajidkum dullalan. Sahabbansa yake gayawa, ballantana kai ɗin banza, kai ɗin wofi. Ka ji annabi ya ce alam ajidkum dullalan, ashe ban same ku batattu ba, fahadakumullahu bi, da ni Allah ya shiryar da ku. Allahu akbar, Allahu akbar. Sadaqta ya sayyidi ya Rasulullah. Wallahi mu kan alal aini war rasi mun yadda annabi. Alam ajidkum dullalan fahadakumullahu bi wa kuntum mutafarriqina, ban same ku a rarrabe ba, fa allafakumullahu bi, da ni Allah ya ɗinke tsakaninku. Wa alatan, ban same ku talakawa ba, fa agnakumullahu bi, da ni Allah ya azurta ku. To yau ka ji jaki, jahili, dabba, wai sunan wai malamin musulunci ya hau kan mimbari wai yana cewa wai manzala wallazina tad'una min dunihi ma yamlikuna min qidmir, annabi yana da iradansa zai iya maka gobe. Dan Allah, dan Allah, dan Allah, ayar da ta sauka kan gumaka ya jama'ar annabi. Ha, wallahi tallahi ka sake ka mutu da irin wannan tauhidin na wahabiyawa, kana tafi ka tafi wa Allah da wannan yanda kuke jin annabi a ranku, na rantse da Allah sai kun shiga jahannama. Na ran duk wanda ya tafi wa Allah da kes na raina annabi a zuciyarsa, wallahi dan wuta ne. Wannan ba za mu ji tsoron gaya muku ba. Ya rage maka ka yarda ko kar ka yarda, wannan ruwanka. Amma ka sake ka tafi lahira da kes na rashin ganin girman annabi a zuciyanka, na rantse da Allah sai ka shiga wuta. Amma wannan wani irin musiba ne haka, wani irin bala'i. Me manzo Allah ya tsare muku haka? Me annabi ya muku? Me manzo Allah ya muku? Kowa ya taso annabi bai kai ba, annabi bai isa ba, annabi an kai shi kaza, an kai shi matsayin Allah. Me manzo Allah ya maka? Me ya maka? Ka rayu da shi, ka gan shi, ya ce dole sai ka bi shi? Ba a cikin alƙur'anin sa ya zo maka da cewa la ikraha fi dini ba, babu tilasta addini. Sharaɗin musulunci sai ka girmama annabi. Ba za ka girmama musulunci ba ka fita a musulunci, ba za ka girmama annabi ba ka fita a musulunci. Amma irin wannan abu, me manzo Allah ya muku haka? Me ya tsare muku? Mu a sanin mu manzo Allah bai muku komai ba sai alkhairi sallallahu alaihi wasallam. Shine asalul khairati sallallahu alaihi wasallam. Duk alkhairi duniya da lahira manzo Allah ya yi muku, gatan duniya da lahira manzo Allah ya yi muku. Alal aqalli ko dan uwanka common dan adam, dan uwanka wanda kuke raye yau da gobe, yayi maka alkhairi, wajibi ka gode masa.
To ballantana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya amfanar da kai, ya amfanar da iyayenka, ya amfanar da kakanninka, ya amfanar da kakannin kakanninka, ya amfanar da danginka, ya amfanar da duniya gaba ɗaya. Duk wanda ba Allah ba sai da ya amfana da annabi, tun daga kan mala'iku, annabawa, mursalai, mukarraban mala'iku, waliyai, kowa sai da ya amfana da manzon Allah. Kai ma ni'imar manzon Allah ne ta lulluɓe ka har ta yi maka yawa. Amma ba ku da abun gori, kullum sai kun goranta wa annabi. Da annabi ya tsare muku, me ya muku? Me manzon Allah ya muku? Ya zama na yau cewan wai sakamakon manzan Allah a cikin al'ummansa shine a samu wani jahili, bakin jahili, ya ɗauko ayar da ta sauka kan gumaka yana ajiyewa akan annabi. Da ya tsare maka me? Da manzan Allah ya maka me? Me ya maka? Cewa yayi dole sai ka bi shi? Ba shi ya ce addinin sa la ikraha fid din ba? Wa man sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun wala antum abiduna ma a'bud wala ana abidun ma abattum wala antum abiduna ma abud lakum dinukum waliya din. Wannan duk fusa ce a cikin addinin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Amma ya zamana kawai walau sha'a rabbuka la amana man fil ardi kulluhum jami'a afa anta tukrihu an-nasa hatta yakunu mu'minin. Tilasta wa mutane annabi zaka yi kace sai sun yi imani. Lasta alaihim bi musaitir illa man tawalli wa kafar fa yu'azibu Allahu al-azab al-akbar. Annabi bai ce dole sai ka bi shi ba, baka yadda zaka girmama shi ba, fita. Amma mu muna faɗan wannan da sigan nasiha, musamman yan uwa waɗanda suke alul layi masoya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna ba da shawara da ku guji jin irin waɗannan maganganun. Billahi alladhi la ilaha illa huwa, zaka ga magana farkon ji in an faɗe ta zaka ji zuciyarka kaman zai faɗo. To in ka saba ji yau da gobe, yau da gobe, sai ka ga ana faɗanta gashi baka yadda da ita ba, amma sai ka ji an faɗe ta baka ji komai a zuciyanka ba. To kai nisa da haka. Waɗannan mutanen manzo Allah ya sifanta su ya ce du'atun ne ala abwabi jahannama, du'atun ala abwabi jahannama man ajabahum qazafuhu fiha. Masu kira ne zuwa kofan wuta. Allah ya wangala kofan wuta. Wahabiyya su ne shedan ya sa su su fara'u ambassadors, masu zuwa su shiga birni na imani a zuciyar al'umman manzo Allah, su farauto masa waɗanda suka ga suna tare da annabi, domin shedan ya samu mataimakan da za su yi mai convoy saraka shi cikin wuta. To wahabiyya su ne 'yan kaɗa gangansa, masu jawo masa mutane, su ne karuwansa da ya raba su a cikin birane na zukata masu hasken imani. Wallahi tallahi ku guji mutanen nan. Amma wani irin rashin imani ne, wani irin rashin imani ne mutum ya zama na ayar da ta sauka kan gumaka ka ajiye akan manzon Allah. Kuma ba wanda ya koya musu wannan shaidanancin, Ibnu Taymiyya ne. Da aka yake a cikin littattafansa, ka tafi gurin abin da ya shafi wajen istigasa da wasila da mi, zaka ga yana ta kawo ayoyin da suka sauka akan gumaka yana ajiyewa akan manzon Allah. Ibnu Taymiyya ne ya koya musu wallahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka kuɓutar da musulmai, Allah ka kuɓutar da musulmai. Kuma muna tabbatar muku, ku ji da kyau wannan, ko shakka babu, kowa ya ji a yaƙini, wallahi Allah ba zai bar wannan abin ya tafi haka ba. Kuma Dr. Jaki ka huta, duk tsiyarka wallahi ba za ka tsallake ba. Albarka annabi sai ka fuskanci hukunci. Eh, baka san me ake tanadawa a ƙasa ba, amma albarka annabi sai ka fuskanci hukunci. Eh, ƙwarai da gaske, in dai wasu za su yi a kama su, in ban da bawahabiye, kai bawahabiye maƙiyin manzo Allah. An yi Abdul Inyas ya taba annabi an kama shi an kulle shi. An yi Aminu Sharif ya taba annabi an kama shi an kulle shi. An yi Abdul Jabbar ya taba annabi an kama shi an kulle shi. Yau ga wani yana ɗebo ayoyin da suka sauka kan gumaka yana ajiyewa akan annabi, yana kallon manzon Allah yana cewa da wane mushe da wane mushe, kai kowa ne ya kira annabi bana bukatan taimakonsa, ya sa shi a irin wannan zirin ya sha, wala ba zai sha ba. Ku kaddara in duk illa tansuruhu faqad nasarahu Allah. Wallahi in duk ba za mu taimaki annabi ba, Allah sai ya taimake shi, saboda Allah ya tabbatar da cewa inna kafainakal mustazi'ina, ya rasulullahi mun isar maka, mu ne masu maka maganin masu yi maka istihza'i. Walaqad na'lamu annaka yadiqu sadruka bima yaqulun fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin wa'bud rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Fasabbih bihamdi rabbik, ya rasulullahi mun san kirjinka yana cikin kunci da abubuwan da suke gaya maka. Allah ya ce manzo Allah ka haƙuri. To Allah ya sani mu ma ƙirjin mu na cikin kunci, mu masoya annabi, da abin da makiya manzo Allah wabiya suke gaya wa annabi. Amma mun san lokaci na zuwa Allah zai yi maganin abin an qaribin, nan kusa za ku sha mamaki, an qaribin insha Allah Tabaraka wa ta'ala. Wallahu ya'simuka minan nas ya ayyuhan nabiyyu hasbukallah. Allah ya isar maka manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Mu abin da muka sani, dukkan ɗaukaka da daraja da kima yana cikin riƙe Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi shine wasiɗa tsakanin Allah da bayinsa. In Allah Tabaraka wa Ta'ala da yake so ka kaɗaita shi a wajen bauta, ka yadda shine abun bauta shi kaɗai, Allah Tabaraka wa Ta'ala bai barka ba sai da ya turo maka annabi, annabi ya zamanto wasiɗa. To labudda duk abin da zaka nema kuma ka neme shi ta kanwa, ta kan Annabi Muhammadu kafin ka je gurin Allah. Saboda shi ma Allah da zai zo wajen ka sai ya sa Annabi Muhammadu a tsakani ya turo shi. Kai ma in zaka je gurin Allah, to baka isa ka ce ka cire annabi ba ka tafi gurin Allah direct, sai ta kan annabi zaka zo. Sai sa Allah ya ce man yuɗi rasula faqad ada Allah, wanda ya bi annabi tabarak, annabi sallallahu alaihi wasallam, Allah Tabaraka wa ta'ala ya bi. Adi'u Allah wa adi'ur rasula, ku bi Allah, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukumullah. Ba a riskan Allah ba ta kan annabi ba. Wa anta babullahi ayyu mar'in atahu min ghayrika la yadkhulu. Annabi kai ne kofan Allah, wanda duk ya je Allah, ya je wajen Allah ba da annabi ba, sunan ranan sa barawo, dan ko zuwan ma ba zai yi ba, ko zuwan ma ba zai yi ba. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Waɗannan mutane, wannan bawan Allah ya zagi annabi, ya koyar da zagin annabi, ya ci mutuncin manzon Allah, ya koyar da cin mutuncin manzon Allah. A nan muke kira zuwa ga gwamnatin Bauchi, kullum muna kira, muna daɗa kira, muna daɗa jaddadawa. Wallahi tallahi, da sauran gwamnatocin Najeriya, wallahi manzan Allah yana da haƙƙi a kanku, musamman gwamnatocin musulmai. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yana da haƙƙi a kanku. Al'umma masoya manzan Allah sallallahu alaihi wasallam suna da haƙƙi a kanku. Ku bar wannan abin da ya tafi a banza na cin mutuncin annabi da zaginsa da ɓatanci da waɗannan mutane suka yi wa manzan Allah. Ku bar shi ya tafi ba tare da kun hukunta su domin su zamanto izina wa 'yan baya ba. To ku tabbatar Allah zai hukunta ku, kuma Allah ba zai yi wa rayuwarku albarka ba, Allah ba zai yi wa mulkin ku albarka ba, Allah ba zai yi wa duk abin da kuka samu albarka ba, saboda kun bar asalul barakati, shine Annabi Muhammadu. Gwamnatin Bauchi, gwamnatin Ƙauran Bauchi, muna daɗa jaddadawa, mun san ana ƙoƙari, to a ƙara ƙoƙari a tabbatar an ɗauki mataki akan wannan mutumin, a tabbatar an ɗauki mataki akan wannan abin. Haƙƙin manzon Allah ne. Kai ko sunanka shugaba ko sunanka waye, baka isa ka yafe ba, manzon Allah yana sama da kai. Wannan mutumin ya taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. A nemar wa al'umman manzon Allah haƙƙinsu, a nema wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam haƙƙinsa. Da ana hukunci da shari'ar musulunci, da ba zai kwana ɗaya ba, kama shi za a yi a fille kansa, fille kansa za a yi. Hukuncin haka yake a cikin Ashifa, haka yake a cikin littafin Ibnu Taymiyya, As-Sarimul Maslul ala Shatimir Rasul. Duk wanda ya ɓaci annabi, ya taɓa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hukuncinsa hukuncin kisa ne. Wannan ita ce magana ta gaskiya. Gwamnati, ku nemi haƙƙin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Gwamnatin Bauchi, ku nemi haƙƙin manzon Allah a hannun wannan mutumin. Ya ci mutuncin annabi, ya ɓata annabi, ya taɓa annabi, ya taɓa kiman manzon Allah. Gwamnati, ku nemi haƙƙi, ku nemi haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ku nemi haƙƙin annabi, ku nema wa musulmai masoya manzon Allah haƙƙinsu na taɓa musu manzon Allah. Wannan ita ce maganan gaskiya. Allah ya datar da mu, Allah ya sa su wahabiyan su gane, Allah ya ganar da mu da su gaba ɗaya, Allah ya sa su gane manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine ni'imar da Allah ya ba su, wanda Allah bai taɓa yi musu ni'imar da ta kai annabi ba. Ku gane cewan tauhidin ku ba zai amfane ku ba in ba annabi. Ku gane sallar ku ba za ta amfane ku ba in ba annabi. Ku gane sunnar da kuke kira ba za ta amfane ku ba in ba Annabi Muhammadu. Girman annabi shine number one. Kaman ka ɗauki ɗaya ne ka ajiye girman manzon Allah. Tauhidin ka zero ne, sallan ka zero ne, azumin ka zero ne, zakkan ka zero ne. Idan ka sa wannan number one din shine Annabi Muhammadu, ka sa zero tauhidin ka, sai ka ga ga ɗaya ga zero ya zama 10. In ka ƙara zero ɗaya a gaban wannan zeron ya zama zero biyu da ɗaya shine manzo Allah. Ka ce zero na biyu shine sallan ka, ya zama 100 kenan. Annabi ne ɗaya ɗin. Tauhidin ka zero ne, sallar ka zero ne. In annabi na nan sai kaga ka samu zero biyu da namba ɗaya ya zama 100. Haka sauran ayyuka, ka yi ta ƙara zero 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 daga 10,000, 100,000, har miliyan, har tiriliyan, har jiliyon, har yanda ba lissafi. In ɗayan nan tana nan, sunan wannan ziron suna da amfani. Amma in ka cire ɗayan shine manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, zaka ga sauran dukansu zero zero zero, ma'anan zero babu. Manzo Allah shine number one sallallahu alaihi wasallam. Da shi tauhidi yake kyau, da shi sallah yake kyau, da shi azumi yake kyau, da shi sunna take kyau. Babu manzon Allah, sunan waɗannan abin sun zama tarukucen banza, tarukucen wofi. Wannan haka yake. Allah ya ganar da mu, Allah ya sa mu dace, albarkan annabi.
Wa sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.